أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau wuni na 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1440, wanda ya daidai da 23 ga watan biyar miladiya 2019, a wannan masallaci na wannan santa mai albarka, Agga Islamic Center. Muna addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin 'yantattu a wannan wata. Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu ya kuma yi mana albarka. Allah ya haɗa fiskokinmu aljannar Firdaus. Jiya akwai wata tambaya guda ɗaya ta ɓangaren tambayar wani da ba mu amsa ba, wanda yake magana akan cewa ina hukuncin mutumin da ya yi wasiya sai ya dawo daga wasiyar da ya yi. Wala Allah ya yi wasiya da wani ɓangare na dukiyarsa cewa a gina masallaci ko a gina wani waje da za a rinka samun lada, in bayan ya mutu ba za a sa wannan a cikin gado ba. Kafin ya mutu sai ce ya fasa, ya fasa dawowa daga wasiyar da ya yi. To asali shine mutum ya halatta ya yi wasiya da abin da yake ƙasa da 1/3 dukiyarsa zuwa 1/3. Mutum ya yi wasiya da wannan cewa idan ya mutu kar a sa wannan dukiyar a cikin gado, a ba da ita wa wane da wane. Ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa thuluthu kathir, 1/3 ma ai ya isa, ai shi ma yana da yawa. Kuma yake cewa la an tatruka warathataka aghniya khairun min an tatrukahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka bar magadanka suna wadace yafi alkhairi akan ka bar su talakawa suna zuwa roƙo wajen mutane. Don haka inda dama na ka bar wa magadanka gado, to ka bar musu mai yawa, shine abin da ya kamata. Sannan babu laifi mutum ya yi wasiya kuma ya ce ya fasa, kamar yadda Imamu na Malik rahimahullah ya faɗi haka a cikin Muwatta. Sannan al-Imamul Baji shi ma ya faɗi haka a cikin Al-Muntaqa. Amma idan ya zama tambayar tana da alaƙa ne da wani abin da kafin mutum ya mutu ɗin ya riga da an fara amfani da shi, kamar a ce ya yi wasiya da cewa wannan dukiyar a ce a gina masallaci, kuma har an gina masallacin, to mutum baya da dama kuma ya dawo ya ce ya fasa, saboda tunda an riga an gina masallaci ya fita daga mulkinsa ya koma masallaci, ya zama ɗakin Allah. Amma koma bayan wannan, in wani abu ne daban, ya yi wasu shaguna ne ko ya yi wasu kaza ne ko ya yi wasu kaza ne, zai iya dawowa daga wasiyarsa. Allahu ta'ala alam. Ina matsayin wanda shi a kullum ba zai taɓa ganin abin da ake amfanansa na alkhairi ba sai inda kai kuskure ta zagin ka, amma in ka masa abin da zai faranta masa rai sai ya yi shiru, ba zai sa maka albarka ba.
Inda ya kuskure ya nema maka shiriya ba, sai dai zagi, kuma ma kuskuren da ka yi shi zai ruguje aikin alkhairin da ka masa. To wannan tambaya ce ga ta nan ga kaman tambaya ce ko shawara ko nasiha, Allahu alam. Mai irin wannan bai da wani hukunci, sai dai a ce a masa nasiha. Nasihar da ya kamata a masa ita ce kullum abin da ya kamata mutum ya yi wa mu'amalar da ya kamata a ce mutum ya yi wa mutane, ya musu mu'amala da percentage. Percentage. Idan a makaranta ne sai ka ci jarrabawa da 90%, kana da me? Kana da A1. Goman da ka faɗi ba za a kama ka da shi ba. Inda za a kama ka da goman da ka faɗi, to da sai a ce me? Sai a ce sai ka cika ta tukunna kafin a baka wannan result ɗin na A1 ɗin. Amma da zarar mutum ya ci 90% sai a ce yana da distinction, har ma ana masa murna, ana ta masa congratulations, duk da cewa ba wai 100% ya ci jarabawan ba. To haka ya kamata mutum ya mutane a rayuwa. Kuma ka yi amfani da zahiri, kar ka yi amfani da abin da yake ɓoye wanda kai kake zaton cewa haka ne, alhalin kuma ba haka ba ne, ko kuma ko da hakan ne ma zai iya yiwuwa ba haka ba ne, kuma ko da hakan ne zai iya yiwuwa zaton kan shine kuskure. Nahnu na'malu bil-zahir wallahu yatawalla as-sara'ir. Muna aiki ne da zahiri, Ubangiji ta'ala kuma shine mai hukuncin abin da yake ɓoye. Dan haka yana da kyau a wajen mu'amalar mutum da mutane ya mu'amalance su ta ɓangaren wanda ya fi kyautata masa, ko kuma a kana tare da mutum in ya fi kyautata maka to shikenan kana masa uzuri kuma cikin abin da ya gaza. Sai dai idan ya zama akasin haka ne, tsakanin kai da shi ya munanan ayyuka da munanan sifofi sun fi yawa, to kaga anan kuma zaka iya ka ƙaurace masa ko ka yanke mu'amala da ke tsakaninku, saboda amfanin da ke tare da shi bai da yawa a wurinka. Amma idan ya zama mutum alkhairinsa ya fi yawa, to yana da kyau a rinka bashi uzuri cikin tawaya da aka samu daga wajensa. Dukkaninmu haka muke, dole kowa yana da laifi da yake yi, shi kansa mai irin wannan din shi ma yana da laifuka, wala Allah ma ya fi wanda yake zargin yawan matsaloli na mu'amala. Duk lokacin da wani ya maka laifi, ka tuna kai ma kana yi wa wani. Duk lokacin da wani ya maka laifi kai fushi, ka tuna cewa Allah ta'ala da ya yi ka, ya yi mu duka, muna masa laifi kullum dare da rana, kuma yana gafarta mana. Inda a ce zai kama mu da laifin mu duka, to Allah maɗaukin sarki ya ce da babu wata dabba da za ta yi tafiya a bayan ƙasa, kowa sai ya halaka. Saboda haka Allah ta'ala ya gafarta mana. Makka da Madina wacce tafi matsayi a wurin Allah? Na ji wani malami yana cewa Makka akwai Baitullah, Madina kuma akwai Rasulullah, saboda haka da Baitullah da Rasulullah wa ya fi? Sai aka ce Rasulullah, ya ce shi kenan Madina ce tafi falala. Batun Makka da Madina wanne ya fi falala bai kamata ya zama wani babban al'amari da za a yi jayayya a kansa ba har a raba kai, saboda Ubangiji ta'ala shine yake cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata Allahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Sannan kuma Ubangiji ta'ala shine yake fifita inda ya so da wanda ya so da lokacin da ya so. Kuma a cikin fifita wannan nasa akwai hikimomi ne masu yawa wajen mutane su yi amfani da inda aka fifita ko wanda aka fifita ko lokacin da aka fifita wajen neman kusanci zuwa ga Allah. Shine babban fa'ida, amma ba jayayya ba. Ina ne yafi falala? Na'am, za ka iya buƙatan sanin ina ne yafi falala don ka amfana da falalolin da za a faɗan. Makka a bisa zance da yake na mafi yawan malamai magabata tun daga da har zuwa yanzu cewa Makka ita ce tafi falala, saboda dalilai da yawa. Na farko, Ubangiji ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Farkon gida da Allah madaukin sarki ya sanya wa mutane shine Makka.
Na biyu, Allah maɗaukin sarki ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Na uku, a Makka, Makka ake kalla a yi sallah. Duk musuluncin mutum in bai kalli Makka ya sallah ba, sallar saɓatacciya ce. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Na huɗu, a Makka ake zuwa umara, a nemi kusanci zuwa ga Allah. Na biyar, a Makka ake zuwa aikin haji. Saboda haka zuwa Makka ne ake yin rukuni biyu. A duba ɓangaren da Makka take a yi sallah, rukunin musulunci ne. Sannan a je Makka a yi aikin haji, rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Babu yadda za a yi mutum ya yi aikin haji a wani waje in ba Makka ba. Babu yadda za a yi mutum ya yi aikin haji a wani, ya yi aikin umara a wani waje in ba a Makka ba. Sannan ana yin ɗawafi a Ka'aba kaɗai, shine wanda Ubangiji Ta'ala ya shar'anta a zagaye shi saɓanin wani waje a duniya. Bayan Ka'aba babu wani bigire da aka ce a je a yi a zagaye shi saboda ibada, sai wannan wajen, sai Makka kawai. Sannan a nan ne kuma aka haifi shi kansa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo fitar da shi, ya juya baya yake cewa innaki la ahabbul biladi ila Allah walaula anni ukhrijtu minki lama kharajt. Lalle ke ce mafi soyuwan garuruwa a wurin Ubangiji, kuma ba dan an fitar da ni daga ke ba da ban fita ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan a Makka, a masallacin harami da ake ce masa almasjidul haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salatun fil masjidil haram ta'dilu 100,000 salah. Sallah a masallacin Makka yana daidai da ladan sallah 100,000 a wani masallacin in ba shi ba. Sai ka yi shekaru 27 kana sallah a Jimeta kafin ka samu ladan da wanda ya yi sallar azahar ɗazu a Makka ya samu, shekaru 27. Don haka idan mutum ya yi salloli 5 a Makka a harami, ya yi salloli sama da shekara 100. Wataƙila wanda ya shekaru a cikinku shine zai samu ladan da wanda ya yi salloli 5 zai samu a Makka, ma'ana shekara 100 zuwa 110. Wannan kuma nassi ne na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Don haka waɗannan wasu dalilai ne da suke nuna falala da fifikon Makka akan Madina. Sannan sai Madina take bin bayanta a falala, kamar yadda Makka harami ne, iya inda ake kewayewa aka kewaye aka ce nan harami ne, wuri mai alfarma, baya halatta a shiga wajen a yi barna, baya halatta a razanar da mutane, baya halatta a yi kaza, a tsinci abun tsinta, baya halatta a yi farauta, baya halatta a ciri itaciyar wajen. To shi ma Madina ɗaya yake da Makka a wannan ɓangaren. Almadinatu haramun ma baina airin ila thawr, ko almadinatu haramun ma baina labataiha. Annabi Ibrahim shine ya haramta Makka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya haramta Madina, sanadiyan zaman su biyun, wannan ya zauna a can, wannan ya zauna a nan. Sannan masallacin Madina kuma masallaci ne wanda shi kuma falalansa shine zaka samu ladan sallah 1000 ne idan ka yi sallah a masallacin Madina. Ladan sallah 1000. Salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Sallah a wannan masallacin nawa ya fi falala da ladan sallah 1000 a wani masallacin in ba shi ba, sai dai banda na Makka. Sai manzo Allah ya ce banda na Makka, saboda bayanin da ya cewa na Makka kuma ana samun ladan sallah 100,000 a Makka. To waɗannan su ne bambance-bambance da ke tsakanin waɗannan wajajen guda biyu. Sannan Madina da mutanenta da garin duk suna da kima a wajen Ubangiji, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbul ansar min al-iman wa bughduhum min an-nifaq. Son mutanen Madina yana daga cikin imani, kin su kuma da fushi da su kuma yana daga cikin munafurci. A wannan ɓangaren Madina ta samu abun da Makka bai samu ba, saboda ita Madina an yi magana akan garin cewa Madina harami ne tsakanin Ayr da Thawr. Man ahdatha fiha hadathan aw awa muhdithan fa alaihi la'natullah wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Duk mutumin da ya laifi ko ya kirkiri wata bid'a a Madina ko ya ɓoye mai laifi, to la'anar Allah da mala'iku da dukkan mutane su tabbata a kansa a Madina. Wannan magana akan garin da alfarman garin, kamar yadda Ubangiji ta faɗi haka akan Makka, wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. To sai Madina kuma aka yi magana akan mutanen garin, cewa son su na daga cikin imani, kin su kuma na daga cikin alaman munafurci, saboda sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan wuraren duka amfanin sanin falalansu da darajansu shine idan akwai abin da ya shafe ka daga cikin sanin falalan wajen ka nemi kusanci zuwa ga Allah, to yana da kyau in ka je waɗannan wuraren ka riya wannan, saboda Allah ta'ala ya baka wannan falalan da wannan daraja. Allah ta'ala ya samu dace. Shin ya halatta mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ko ya mutu ko ya bar duniya? To inda Allah madaukakin sarki ya faɗa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wasu daga cikin magabata suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, yayi wafati, sai suna faɗan zancen da larabci, duk da cewa da wafati da rasuwa duk kusan abu ɗaya ne. Duka dai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gangan jikinsa a yanzu haka baya raye, sai dai irin rayuwa ta barzaku wacce tasa kuma ta bambanta da ta kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo kabarinsa ya masa sallama, to Allah ta'ala zai dawo masa da ruhinsa ya amsa masa sallama. Kaga rayuwar barzakunsa ta bambanta da na sauran mutane, amma dai baya tare da mu da gangan jikinsa. Wannan shine gaskiyar zance. Duk wanda ya tabbatar da sabanin wannan, to ya musanta zahiri na Qur'ani, ya musanta zahirin abin da ke faruwa. Saboda in ka je Madina ba za ka gan shi ba, sai dai ka ga kabarinsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya duniya da gangan jikinsa, sai dai yana aljanna. Barka da yammaci. Shin ya halatta musulmi ya yi dabaran sanya sunansa a takardun credentials na wani domin samun aikin gwamnati da shi before nashi takardun su kammala, kamar yadda wasu ke amfani da takardun wasu da sunayen masu takardun? Bai halatta ba. Wannan ha'inci ne sunansa, algus, khiyana. A ce mutum ya hau sunan wani ya yi amfani da takardun wani alhalin ba shine wani ba, wannan kan babu yadda za a iya zama halas a musulunci. Wannan zai zama inda a ce shi wanda ya hau kan takaddun za a kira shi ya gabatar da defense akan abubuwan da suke faruwa ma, a hakan ma akwai matsala. Ballantana sau da dama za ka samu daman wani sababi ne ya hana shi ɗin ya yi amfani da nasa, sai ya ɗauki na wasu ko sai ya ɗauki na wani. To ina kuma gaskiyar take kenan? Alal aƙalli dai a sifanta wannan da ƙarya, a ce wannan ƙarya ne, saboda bayan da za a yi Muhammadu ya daidai da Usman, dole akwai bambanci. Wannan sunansa Muhammad Umar na asali wanda Allah ta'ala ya masa, wannan kuma misali a ce sunansa Uthman Abdullah, dole da akwai bambanci. Wannan ba wannan ba ne. Saboda haka dai alal aƙalli an yi mai, an yi ƙarya wajen yin wannan hukuncin, kuma zai iya yiwuwa a samu matsala wajen rashin albarka na abin da za a ɗauka na wannan salare da za a ɗauka idan an yi amfani da takardun wani, ko kuma ya zama wala Allah karatun ma ya zama wani iri. Ana samun matsaloli duk dai saboda Allah ta'ala ya jarrabi mai yin wannan. Mutum zai yi kawai ya yi da nasa, ka yi ƙoƙari ka samu naka ko kuma ka jira naka su fito. In ka yi gaskiya Allah ta'ala zai baka abin da ya fi na wani albarka, zai baka abin da ya fi na wanda ya yi ƙarya albarka. Babu yadda za mutum ya samu Albarkar Ubangiji ta'ala da ƙarya a rayuwa. Ya ce ina cikin matsanancin matsalar bashi mai firgitarwa, ina neman addu'anka da na sauran 'yan uwa musulmai, idan akwai wanda zai biya domin samun aljanna fa marhaban bihi. To masha Allah, hadda nambar waya. Jazakallahu khaira ma tuhibbu wa yujirka sharra ma takhafu ma'a sa'iril ikhwa, shukran jazilan. To Allah ya saka maka da alkhairi kama da addu'a, kuma Allah ta'ala ya baka yanda za a yi ka biya wannan bashi da ke kanka. Tabbas bashi kam abu ne wanda yake da nauyi a zuciyar mutum, musamman mutumin da yake da sanin darajar bashi da yanda yake a musulunci. Mutum zai ji nauyi da yawa a ce ana bin sa bashi kuma ya rasa yanda zai iya biya. Sai dai addu'a tana da tasiri ƙwarai da gaske wajen ka yi ƙoƙarin neman biyan bashin daga wurin Ubangiji. Allah ta'ala ya sa a samu yadda za a yi kuma cikin gaggawa insha Allah ta'ala. Kuma idan daga cikin bayan Allah ɗin kamar yadda ya faɗa akwai wanda zai taimaka masa, to yana da kyau ya zama a ɓoye, ya zama khufiyatan, saboda ladan ya fi cika. Takaddar tana wajena kamar yadda takaddar mai aure take wajena, ban bari wani ya gani ba, kuma har yanzu a cikin ku ba wanda ya zo ya ce mini yana so ya taimaka mai auren nan da ya nemi a taimake shi ya aure. Ya zo da kansa ya same ni gaba da gaba bayan mun bar nan, ya gwada mini bukatarsa da kuma cewa akwai wacce zai auren. Yana da kuma yar sana'arsa, yana sai da kaji, wanda ya san in ya aure insha Allah za a samu da yadda za a yi tuwo. Matsalar ita ce ɗaurawan da irin su hidindimun da za a yi a farko ɗin. Kuma ina ga tunda har an kai ga wannan minzilin, yana da kyau 'yan uwa su zage damtse wajen taimaka masa insha Allah ta'ala. Za mu san yadda za mu yi mun shawara da juna ga duk wanda ya zo ya same ni don mu taimaka wannan bawan Allah. Za mu samu lada mai yawa in mun yi haka. Allah ta'ala ya samu dace. Jiya muna bayani akan yadda Allah maɗaukin sarki ya tsiratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ba da labari a cikin Alƙur'ani a wajaje daban-daban, yadda Allah maɗaukin sarki yake ƙirga wannan a cikin Alƙur'ani da cewa wannan ɗin minna ne da falala Ubangiji ta'ala yi wa Banu Isra'il. Don haka a yanzu abin da ya kamata shine su tuna, su ga cewa Allah ta'ala ya yi wa iyayensu da kakanninsu falala na waɗannan abubuwan da Alƙur'ani yake ƙirgowa. Saboda haka yana da kyau su watsar da dukkanin wani tunani, su yi imani da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Idan ba su yi haka ba, to za su mutu suna kafurai, saboda duk wanda bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a wannan zamanin da muke ciki, to tabbas Allah ta'ala ba zai karɓi wani addininsa ba, ko da kuwa wannan addinin a baya addini ne karɓaɓɓe a wurin Ubangiji, amma yanzu wannan ba zai zama karɓaɓɓe ba. Allah maɗaukin sarki ya ce wa idh najjaynakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce Wa idh najjaynakum min ali fir'aun, ku tuna a lokacin da muka tsiratar da ku. Wannan zancen ana yi ne ga ahlul kitabin da ke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba su ɗin ba ne aka tsiratar, an tsiratar da kakaninsu ne. Saboda idan an yi magana akan kakaninka to an yi magana da kai direct. Duk abin da aka yi da danginka to an yi maka. Musamman kuma lokacin da aka musu wannan ɗin suna kan tafarki irin na kakanin nasu na taurin kai da bijirewa Ubangiji ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ba da labari a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Wa idh najjaynakum, a lokacin da muka tsiratar da ku. Annaja shine at-takhlis, kubutarwa. Muka tsiratar da ku, shi yasa ake cewa annajwa, najwatu, ana cewa ana kiran waje mai tudu a ce najwa, ma'ana wanda in ka hau shi ya zama ka hau tudun na tsira. Abin da aka musu shine abin da muka ba da labari jiya, cewa Allah maɗaukin sarki ya kawo tsari na musamman ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda a sanadiyan wannan tsarin Allah ta'ala ya tsiratar da shi Annabi Musa da tawagarsa da Annabi Harun alaihi salatu wassalam da Yusha ibn Nun da sauransu daga sauran waɗanda suka yi imani, aka tsiratar da su har suka tsallake kogi. Kuma hakan ya faru ne da daddare kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya karkasa su gida 12 daidai da adadin jikanun Banu Isra'il guda 12, family 12, al-asbat, wanda Allah maɗaukin sarki yake ambata a surori daban-daban. Wa qatta'nahum 12 asbatan umama wa awhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu an idrib bi'asaka al-hajar fanbajasat minhu 12 ayna. A lokacin da suka zo bakin kogi sai aka ce su karkasu gida 12, kowane family su ware jama'arsu. Sai suka waru zuwa gidaje 12 nan, aka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya daki wannan ruwan da sandarsa. Da ya bugi ruwan da sandarsa sai ya zama an samu hanyoyi guda 12. Fambajasat min huthnata ashrata aina, an samu hanyoyi guda 12, kowace hanya na kabila ce ko zuriya ne. A ce ku bi ta nan, ku bi ta nan, ku bi ta nan, ku bi ta nan, saboda wucewan yayi sauri. Saboda alamu na nuna cewa a tarihi mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalamu suna da yawa, kamar yadda ya zo cewa a ranar kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga tawaga sai ce ga jama'a na, sai a ce wayannan mutanen Annabi Musa ne. Kaga wannan yana nuna cewa suna da yawa ke, wanda ma suka yi imanin. Shi yasa sai ya zama an raba din saboda abin ya samu ya sauri. Da suka tsallaka kuma Allah ta'ala ya kaddara abin da ya kaddara wa Fir'auna shi kuma da jama'arsa. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce lokacin da muka tsiratar da ku min ali fir'aun. Al lafazi ne da ake amfani da shi na wani ko wasu da aka danganta zuwa ga wasu ko wani. Asalinsa wasu malaman lugha suka ce ahal ne, iyalai, sai aka juya wannan ha'un ɗin aka yi madda wa alifun ɗin ya koma alu ba ahlu ba, saboda suka ce ana yin tasghirinsa akan uhail. Wasu suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin alu da ahlu. Idan aka ce aluwa ne to ana nufin danginsa na jini na kusa da shi. Idan aka ce ahluwa ne to ana nufin ma'abotawa ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ahlin, lalle Allah maɗaukin sarki yana da wasu jama'a na musamman, waɗannan mutanen na Allah ne, su ahalin Allah ne. Aka ce man hum ya Rasulallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Mutanen Alqur'ani mana, ma'abota Alqur'ani su ne ma'abota Ubangiji, su ne Allah maɗaukin sarki ya ware su, wannan su ne jama'arsa. Kaga anan sai aka yi amfani da ahlu mai ha babba, ahlu, Ba alu mai madda ba. A wajen tabbatar da dangi kuma sai amfani da alu mai madda, kamar yadda da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ka ce mu maka salati, ya za mu maka salati? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan salatin, yake cewa ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Dan haka wannan wasu daga cikin bambance-bambance kenan a wurin wasu daga cikin malamai, duk da cewa wasu sun ce da alu da ahlu dukkaninsu abu guda ɗaya ne, amma wanda suka bambanta sun ce alu ana nufin wanda suke da ra'ayi irin nawa ne. Misali, ai akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya sifanta su da cewa su ne mutanen Fir'auna, duk da cewa Fir'auna bai da ɗa bai da jika, amma an sifanta shi ne da cewa alu. Sai aka ce abin nan, wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ma'ana masu bin tafarkin Fir'auna kenan, waɗanda su ne za a iya cewa iyalan Fir'auna, duk da cewa ba 'ya'yansa ba ne na jini. Sannan shi ma wani mai hikima yake cewa alun nabiyyi humu ashabu millatihi min al-a'ajimi was sudani wal arabi, law lam yakun ahluhu illa aqaribuhu sallal musalli ala at-taghi abi lahabi. Idan an ce Allah ka yi salati wa alun nabiyyi, to ana nufin waɗanda suka bi addinin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ba wai zuriyarsa ba kaɗai. In an ce a yi salati ana nufin zuriyar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to kenan Abu Lahab ma ya shiga cikin salati. Kuma mun san cewa ba wanda zai yi salati ya ce Abu Lahab na cikin salati, ko? To tunda ka fitar da waɗanda ba musulmai ba daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan alu da kake nufi kana nufin ma'abota addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mabiyansa waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce yasumunakum. Wannan lafazin yasumunakum lafazi ne da yake nuna cewa azabar da iyalan gidan Fir'auna suka yi wa, ko Fir'auna da jama'arsa suka yi wa Annabi Musa da tawagar musulmai, azaba ce wacce take dawwamammiya. Ba wai yau za a ɗanɗana maka azaba ba ne gobe a barka ba. A azaba ce wacce take in an fara ta tun daga yau babu ranar gamawa. Kullum a yi wannan nau'in azaban, gobe a yi wancan nau'in azaban, za a zaci kamar an zauna lafiya, gobe kuma Fir'auna ya sake fito da wata dasisar da wani makircin. Haka babu zaman lafiya tsawon rayuwar da suka yi har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya halaka shi Fir'auna. Saboda shi lafazin as-sawm din yana nufin dawwama, yana nufin addawam. Shi yasa ake cewa addabatu sa'ima, dabba wacce take yin kiwo. Saboda me? Saboda tana dawwama kullum a wajen kiwo, inda ba ta yi kiwo ba za ta mutu. Shi yasa aka mata laƙabi da wannan suna. Su al'azab ana nufin azaba mai tsanani, mai muni. Asalin su'u shine muni, wanda Allah madaukin sarki ce sa'a ma yahkumun. Su ana nufin muni. To amma ana abin da ake nufi shine ashaddaha. Daman kowace azaba kan tana da muni, ba ta da daɗi. Amma ana nufin azaba ai mataki mataki ne, da wacce take karama, da wacce take babba, da wacce take sama sama, da wacce take mai tsanani, dukkaninsu suna da muni. Amma ana abin da ake nufi, ana nufin azaba mai tsanani. Saboda daga cikin azabar da yake shine yudhabbihuna abna'akum, yana yanka ‘ya'yanku maza. Yanka kuma ba ƙaramin azaba ba ne. Kuma yankan da ake nufi a nan shine yanka irin wanda ake yi wa dabba. Haka suke zuwa su kama jaririn da aka haifa. Don daman ya saka masu sa masa ido, ya saka jawasis waɗanda za su na jin labarai a cikin gari cewa matar wane ko matar gidan wane tana da ciki. Idan matar ta haihu, to labarin haihuwanta ba zai ɓuya ba, dole sai an samu waɗanda suka ji. Sai masu kula daga cikin tawagar Fir'auna sai su shiga har gidan. Mata daga cikinsu za su duba jikinta ne masu tabbatar cewa ta haihu.
Maza daga cikinsu kuma za su yi yanka idan namiji aka haifa. Wannan kuma yanka ne wanda ake raba tsakanin abin nan jijiyoyi na rai har mutum ya mutu, sai an ga baya numfashi tukunna. Ma'ana ba a san ba abin nan, ba a ma barin sa ma tukunna ya san ma daɗin duniya, yana zuwa shi kenan sai a yanka shi. Kuma a wannan azabar da ake yi ɗin ko yankan mazaje da ake a bar mataye ɗin akwai matsaloli. Dan daga cikin matsalolin, inda abin ya dawwama ya yi yawa, to zai zama kenan mata za su zama sun haɗa, an haɗa musu wani daular su sakamakon mazan su duk an yayyanke su. Kuma in an ce wannan daular mata ce, an samu matsala. Waye shugaban ne ma oho? Ka gani, shugaban ita kanta tana buƙatan taimako. Shi yasa aka ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Wanda suka zama mata ita ce shugabansu ba za su taɓa rabauta ba, saboda su mata suna da rauni. Sannan kuma zai zama inda a ce an bar matan suna ta taruwa suna ta taruwa, za a zo wani lokacin da su matan a garin da suke babu mai kare su daga abokin gaba. Duk mutumin da ya ji cewa yana buƙatar ya shiga cikin mutuncinsu, ko ta ɓangaren lalata da su ko ta ɓangaren kama su a matsayin bayi, zai je ne kawai kai tsaye don ya san cewa babu namiji a wannan wajen. Don haka sai ya zama ana yanka mazaje daga cikinsu. Wa yastahyuna nisa'akum, kuma ana bari. Yastahyun, ana neman rayawa. Neman rayawa a nan shine attarku, ana bari. Idan mun duba za mu ga cewa kishiyan nisa'u shine rijal. Idan an ce nisa, an nisa ana nufin mata wanda sun riga da sun girma kuma sun balaga. Idan an ce ar-rijal kuma ana nufin mazaje kishiyoyin mata. To a nan me yasa Allah madaukakin sarki bai ce yudhabbihuna rijalakum wa yastahyuna nisa'akum ba? Saboda a lokacin da aka yanka yaran su mazan ai ba su balaga ba, ballantana su zama rijal. Shi yasa ba yi amfani da lafazin rijal ba, saboda a lokacin su ba rijal ba ne, su aulad ne ko su abna ne. Shi yasa sai aka ce abna'akum. Su kuma mataye an yi magana, an kira su da lafazin nisa'akum saboda me? Saboda ko da a lokacin da Fir'auna ya bar su bai kashe sun ba, ai daman abin da ake nufi na barin nasu shine me? Shine dan su girma su balaga. Kenan dan haka babu laifi su mata a yi amfani da lafazin nisa'akum tunda ba a kashe su ba har za su girma su balaga su zama nisa'u din. Amma lokacin da aka bar su ba nisa'un ba ne, sai dai a gaba ne za su zama nisa'u, kuma za a bar su ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya amfani da lafazin wa yastahyuna nisa'akum. Kamar yadda kuma jiya mun yi magana akan cewa Fir'auna ya yi mafarki ne na cewa mulkinsa zai samu matsala. Mafarke mafarke kuma ba ɗaya ba, kamar yadda ake nakaltowa. Shi yasa wasu daga cikin masu mulki da masu matsayi ko a yanzu ne suna amfani da mafarke-mafarke wajen ƙoƙarin tabbatar da mulkinsu, kamar yadda Fir'auna ya yi. Za ka samu in ya yi mafarkin wani abu kaza, hankalinsa zai tashi, a kira malaman duba, a kira muƙarrabai, aminan sirri, a gwada cewa to fa na yi wani mafarki, menene fassara wannan mafarkin? Duk wanda kuma ya yadda ya tabbatar da cewa mafarkin nan shine gushewar mulkin sa, to ya shiga uku. Kai kanka malamin da kai wannan duban ma, ina jin ƙarshen duban ka ya zo kenan. Sannan a sake nemo wani, saboda babu wanda yake so ya bar mulki. Son mulki ɗabi'a ne na ɗan adam, idan ya samu baya so ya fita daga hannunsa. Shi kuma bala'i da Allah maɗaukin sarki ya ce wa fi zalikum bala, bala'i ne da ishara ne zuwa ga abin da aka yi musu a baya ɗin. Kuma ana amfani da bala'i wajen jarraba mutum wajen alkhairi ko kuma wajen jarraba mutum akan sharri. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Ana amfani da lafazin bala wajen sifanta abin da yake alkhairi, kamar yadda ake cewa bala'an hasanan.
Idan mutum ya yi wani aiki wanda ya cancanci a yabe shi, amma aiki ne mai kyau, to sai a ce ya yi bala'i kuma bala'an hasanan. Idan kuma ya yi wani abu mai muni, sai a ce ya yi bala'an mai bala'an sayi'an kenan. Zai zama, sai zama lafazin bala'i din zai iya ɗaukan abubuwa guda biyu, alkhairi da kuma sharri, sai dai wajen mudari'insa ne za a iya samun bambanci. Shi mudari'in na sharri sai ka ce balautuhu da wawun, shi kuma na alkhairi sai ka ce ublihi, shi kuma da ya'un. Bambancin da ke tsakanin su kenan. Amma a sunan kan sunansa bala'an da bala'an, bala'an ɓangaren alkhairi, bala'an ɓangaren abin da ya shafi sharri. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa idh, ku tuna lokacin da faraqna bikumul bahr, a lokacin da muka rarraba kogi a tare da ku, muka mai da shi ɓangare-ɓangare, wannan ya yi ɓangaren nan, wannan ya yi ɓangaren nan, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce fakana kullu firqin kattaudil azim, kowane ɓangare ya zama kamar wani tsauni ne mai girma. Wannan rarrabawan da Allah maɗaukin sarki ya yi shine ya ƙara ambatonsa a nan. Bayan ya ambata a can cewa ya tsiratar da su, sai ya yi magana kuma akan rabawan, saboda shi kansa rabawan ma abun mamaki ne. Tsiratar da mutum falala ne, daraja ne, shi ma abun mamaki, kuma ni'ima ce da Allah maɗaukin sarki ya yi. Amma raba wannan kogin wato wani abun mamaki ne da mutum ba zai daina mamakinsa ba har duniya ta tashi. Yanda za a ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan ruwan ka yi ta dama, wannan ka yi ta hagu, tsakiyan kuma ya zama busasshe, har ma Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta shi da cewa mai yabasan, busasshe ne shi, la ta khafu darakan wala takhsha, kar ka ji tsoron komai. Wannan ruwan da kake ganin sa ya koma gefen nan, babu ɗigo ɗaya da zai sauko kanku. Haka kuma dukkaninsu suka haye. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ƙara bayyana shi, wa idh faraqna bikumul bahr fa anjaynakum. Ubangiji ta'ala ce muka tsiratar da ku, wa aghraqna ala fir'aun, kuma muka nitsar da mutanen fir'auna da tawagarsa da jama'arsa waɗanda suka saba mana, in ji Allah maɗaukin sarki. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa ranar da aka tsiratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma Allah maɗaukin sarki ya nitsar da Fir'aun, shine ranar 10 ga watan Zulhijja, a 10 ga watan Muharram, afwan, 10 ga watan Muharram. Wannan ranan shine ranan da ake cewa ranan Ashura, ranan 10 ga watan 1 shine ranan da aka tsiratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, kamar yadda Muslim rahimahullah ya ruwaito daga Abdullah dan Abbas radiyallahu ta'ala an. Sai manzon Allah ya samu Yahudawa suna yin azumin ranar Ashura, sai yake tambayar su, sai suka ce yawmun najjallahu fihi Musa. A wannan ranar shine ranar da Allah ta'ala ya tsiratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam daga Fir'aun. Don haka shi yasa muke azumtan ranar Ashura. Ashura daga ashara ne, ashara goma, ma'ana wuni na 10 daga farkon wata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minhum, mu ne muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku Yahudawa. Me yasa? Saboda ku kan ku riga da kun bar tafarkin Annabi Musa.
Ga attauran nan kun caccanza ta, sannan kuma da abin da na zo da shi da abin da Annabi Musa ya zo da shi duk abu ɗaya ne, kuma daga waje ɗaya suke, wajen Ubangiji ne. Allah maɗaukin sarki shine ya aiko mu da saƙo iri ɗaya. Da ni da Annabi Musa kamar 'ya'yan uba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'anbiya'u ikhwatul li'allat, dukkaninsu 'yan uwa ne, addininsu ɗaya ne, amma kuma za a iya cewa iyayensu mata daban-daban ne, kowa da yanayin shari'arsa. In an ce a yi sallah, za a iya samun bambanci tsakanin shari'ar wannan ta ɓangaren kaifiyya, yaya za a yi a yi sallah, amma dai wajibcin sallan ya zo ne daga wurin Ubangiji. Idan an ce a yi azumi, za a iya samun bambanci tsakanin yadda za a yi azumi tsakanin shari'ar wannan annabin da wannan annabi, amma wajibcin azumi ya zo daga wurin Ubangiji. Sannan dukkanin annabawa kuma sun haɗu akan abu ɗaya, shine a bautawa Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da wani cikin bauta. Wannan kan babu sauƙi, babu sassauci a cikin wannan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Dukkanin annabawa saƙonnin da manzanninsu suka faɗa shine ku bautawa Allah kuma ku ƙaurace wa duk wanda ake bautawa koma bayan Allah, ko yana so ko baya so, sunansa taghut. Dan haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu muka fi cancanta da Annabi Musa, saboda Annabi Musa musulmi ne, mu ma kuma addinin mu musulunci ne. Annabi Isa ma musulmi ne, mu ma addinin mu musulunci. Annabi Yusuf musulmi ne, mu ma addinin mu musulunci, kamar yadda ya zo ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani. Annabi Suleiman musulmi ne, sannan mu ma kuma musulmai ne. Don haka duk annabawan Banu Isra'ila dukkaninsu musulmai ne. Ba wani addini ba ne addinin Banu Isra'ila, a'a, an ce Banu Isra'ila ne kawai saboda me? Saboda a danganta laƙabin, laƙabi ne zuwa ga iyalan wasu jama'a. Kamar ku ne a ce misali Fulani musulmi, ko a ce Fulani, a ce Yarabawa musulmi misali. Kaga kenan musuluncin ya haɗa su ko, duk da cewa sun bambanta wajen yare. Shine kawai bambanci tsakanin Banu Isra'ila da sauran waɗanda ba su ba ta ɓangaren yanda Allah ta'ala ya karkasa tsakaninsu. Shi yasa ba ana nufin banu abin nan, in an ce ahlul kitab ana nufin Banu Isra'ila ba ne, tunda akwai ahlul kitabin da ba Banu Isra'ila ba. Sai dai watakila a ce Banu Isra'ila ana nufin Ahlul kitabi idan ya zama duk Banu Isra'ilan da ake magana a kansu ɗin su Ahlul kitabi ne, Kiristoci ne su ko Yahudawa, amma ba akasi ba, ma'ana ba kowane Ahlul kitabi ne zai zama daga cikin Banu Isra'ila ba. Amma mu a musulunci kowane yare in dai akwai wannan alaƙar ta la ilaha illallah, to da yare da gari da kamanni duk ya riga da ya zagonye ya zube, an zama ɗaya. Musulunci musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan, kuma ya yi azumin Ashura ɗin, kuma ya yi umarni da a yi azumin Ashura. Sai zama wannan shine azumin da aka fara gabanin a wajabta Ramadan. Gabanin a wajabta Ramadan an fardanta azumin Ashura ya zama farilla, sai aka shafe farillancinsa da wajibcinsa bayan an wajabta Ramadan, sai ya zama mustahabbi. Idan mutum ya azumi wata Ramadan ya sauke farali ta ɓangaren azumi, sauran duka nafila ne, sai dai nafilfilu ne wanda suke da girma a wurin Ubangiji ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa siyamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha, an yukaffira as-sanata allati qablaha. Azumin Ashura ina fata, ina neman lada a wurin Ubangiji idan mutum ya azumci wuni ɗaya na wunin Ashura, ina fatan ya zama yana da ladan an kankare masa zunubai na shekaran da ta gabata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga me yasa aka shar'anta mana ya zama azumtan Ashura Ya zama sunna mai ƙarfi mu a wajenmu shine saboda alaƙar mu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka mu musulmai, alhamdulillah, muna da alaƙa da dukkanin annabawa ta ko ta wace fiska kuwa. Mu muna tabbatar da wannan cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu rarrabe tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Ubangiji, mu duk ɗaya ne a wajenmu. Shi yasa a cikin musulmai zaka samu akwai Isa, a cikin mu zaka samu akwai Musa, a cikin mu zaka samu akwai Sulaiman. Kuma baka taba jin cewa akwai bambanci tsakanin Sulaiman da Muhammadu ba daga cikin 'ya'yanka, duk ɗaya ne a wajenka. Saboda yanda musulmi suke, alhamdulillah, mun gode wa Allah akan musulunci. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun. Muka nitsar da mutanen fir'auna alhalin kuna gani, kuna gani. Wannan zamiri ne ko zance ne wanda yake komawa zuwa ga musulmai waɗanda su a lokacin ba a nitsar da su ba, saboda su ne masu ganin. Amma wanda aka nitse ya nitse kan, ko da yake shi ma zai iya ganin ai, wanda ya nitse shi ma zai iya ganin gabanin ya mutu, zai iya ganin yadda yake nitsewa. Sai dai da zarar rai ya yi halinsa kuma shikenan, to ba zai zama mai gani ba. Amma dai a ɗauki cewa tanzuruna, a ɗauka cewa gani ne wanda yake raye yake yi yafi, saboda wanda yake raye shine zai ɗauki izina, shine zai wa'azantu. Amma wanda ya mutu kan ai shikenan. Su kan bayan wannan ma sai da Allah maɗaukin sarki ya ƙara tabbatar da cewa in sun je lahira kuma an ce a musu tsananin azaba, kamar yadda suka yi tsananin azaba wa musulmai. Ba an ce ya sumuna kum su al'azabi ba, to su ma Allah maɗaukin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'aun ashadda al'azab. A ranar kiyama idan kiyama ta tashi za a ce ku shigar da jama'an fir'auna, ku shigar da su azaba wacce tafi tsanani daga cikin azabar da za a yi wa 'yan wuta. Amma wanda ya rayu kuma bayansu zai iya samun izina da jin tsoro na ganin yadda suka halaka, ta yadda zai ji tsoro ya yi imani. To jama'ar da aka tsiratar da su gaba ɗayansu suna haɗe a waje guda, su ne waɗanda wani abu zai faru da su bayan an tsiratar da su ɗin kuma, shin sun yi imani ko kuma wata matsala ta sake bijirowa a tsakaninsu? Shine abin da za mu ji a aya ta gaba. Na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am, Allah madaukin sarki ya ce wa idh wa'adna Musa, ku tuna a lokacin da muka yi alkawari wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Alkawarin nan da muka masa shine 40 laila, cewa dare 40. Thumma takhadhtumul ijla min ba'di, sai kuka ɗauki ɗan maraƙi a bayansa, wa antum zalimun. A lokacin da kuka yi haka kun kasance azzalumai waɗanda suka sanya bautar Allah a inda bai dace ba, suka je suka yi shirka wa Allah maɗaukin sarki ta hanyar gunki na ɗan maraƙi su bauta masa koma bayan Allah. Dan mun tuna jiya a cikin suratul A'raf mun karanta wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila. Bayan Allah maɗaukin sarki ya tsiratar da Annabi Musa da annabi Harun da sauran musulmai, wanda bayan su biyun nan wanda aka fi ambato shine Yusha ibn Nun, wanda za mu zo zancensa insha Allah. Da aka tashi ana waje guda, sai Ubangiji ta'ala ya ce, kai Musa, ka zo za ka gana da mu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce Wa kallama Allahu Musa taklima. Ubangiji ta'ala ya yi magana wa Annabi Musa magana, ma'ana maganan da zai iya ji ya kuma fahimta. Haka Allah maɗaukin sarki ya masa magana kuma ya ji. Shi yasa ake cewa Musa kalimullah, Musa wanda ya yi magana da Allah. Allah maɗaukin sarki ya ce alkawarin da zan maka na kwana 30 ne, kuma an ƙara maka 10. Shine wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila. 30 da 10 ya zama 40. Sai Annabi Musa ya tafi wajen ganawa da ubangijinsa a Turu Saina, ya bar Banu Isra'ila a inda aka tsiratar da su. Kaga yanzu ba dama su tafi su koma baya, saboda ba dama su tsallake wannan kogin, tunda an riga da an haɗe da jama'an Fir'auna ko. Sannan kuma tsakaninsu da Falasɗin, ƙasar da aka ce su je su shiga, nan ma kuma akwai tafiya mai nisa, kuma ma ba su san ma inda za su je ba in ba Ubangiji ta'ala ya shiryar da su hanya ba. To da Annabi Musa ya bar su a wannan wajen, ya tafi ganawa da ubangijinsa. Shine inda bayan ya je Allah maɗaukin sarki yake cewa ikhla'na alaik innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ubangiji ta'ala ya ta masa jawabai da suke nuna cewa ya zo ganawa ne da shi don karɓan saƙonni. Sannan sai Allah maɗaukin sarki, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Ubangiji ka bari mana in ganka. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, ba za ka taɓa ganina ba, ma'ana a nan duniya. Walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, sai dai ka duba wannan dutsen, idan ya tabbata a yanda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya razana sakamakon abin da ya gani na yanda dutse yayi dugu-dugu ya zama babu shi saboda girman Ubangiji. Sai yake cewa subhanak, sarki ya tabbata a gare ka, tubtu ilaik, lalle na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon wanda ya imani. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, lalle na zaɓe ka akan sauran mutane da saƙona, kai manzo ne zuwa gare su, wa bi kalami, da kuma na maka magana kai tsaye kai da ni. Fa khudh ma ataituk, dan haka ka riƙe abin da na baka, ka riƙe saƙon nan. Kamar yadda a wani waje kuma Ubangiji ta'ala ya ce da aka ce Annabi Musa ya tafi zuwa ga wurin Fir'aun, idhhab ila fir'auna innahu tagha, sai ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan kuma wancan kuma aika ne da aka yi ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa Fir'aun. Yanzu kuma Fir'auna ya yi me? Fir'auna ya tafi kenan, wannan aikan daban ne. Haka ne? Sai ya zama aikan za mu fahimci saƙonnin ta ɓangare biyu kenan. Wancan na farko da aka ce wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi ya je ya gaya wa Fir'auna saƙon Ubangiji, sai Annabi Musa ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Lalle dan uwana yayana Annabi Harun ya fi ni fasahar zance na harshe.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga masallacin Agga Islamic Center, wanda Dr. Umar Faruk Abdullahi, Chief Imam Coordinator Agga Islamic Center ya gabatar, tare da mai jan bakinsa Alaramma Saifullahi Suleiman. Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuma Agga Islamic Center ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Allah ya saka da alkhairi.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.